Jama'a masu kalmar da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saurara da ku a daidai wannan lokaci a cikin labaranmu na sashen Hausa da za mu gabatar da su a yau daren wato Litinin. Muna bi ga watan Rajab, hijira fiyan halitta daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda yi daidai da ranar 14 ga watan Janairu, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2024. Ga labaranmu na sashen Hausa kamar da muka same su. Musoma da sanar muku da cewa a ranar jiya ne ministar ke kula da ma'aikata, Madama Aisatu Abdullahi Tondi, ta gudanar da wani zaman taro a nan ofishinta, wanda ta bayyana sanarwa musamman ma kan soke albashin ma'aikata musamman ma sama da 6,134 waɗanda ba su kan ka'ida, yayin da ministar ta yi amfani da wannan dama domin fashin baki kan kudurin nan da zaman ministoci ya ɗauka na dakatar da wato ma'aikata a matsayin wato 'yan kwantaragi. Ga Zula Hagambo ɗauke da ƙarin bayani.
A shekara ta 2019, furojen nan mai sunan PCDS ya yi rajista na dukkanin ma'aikatan gwamnati, inda ya gano ma'aikata 6,134 ba su cika ƙa'idodin sauran ma'aikatan ba. To yanzu gwamnati ta ɗauki alwashin tsaida albashinsu har sai sun daidaita takardun nasu. Sannan doka ta ƙasa ta ranar 25 ga watan Nuwamba ta shekara 2010, gwamnati ta rushe ta da dukkan madahun iko, institution kenan, kuma an soke kwantara ta ma'aikata. Sannan kuma ma'aikata na gwamnati da aka tura can cikin wannan ma'aikatan da aka soke da madahun ikon da su dawo kan tsohon aikinsu, amma su leburori da wasu ƙananan ma'aikatan na can suna iya ci gaba da yin aikinsu. A ayar doka ta ranar 4 ga wannan watan na Janairu da muke ciki na shekara ta 2024, a yayin da aka gudanar da taron majalisar ministoci, ayar dokar da ta tsaida ma'aikata masu kwantarage da aka yi hayar su a cikin ofishin ministoci da waɗanda kuma ke da wani matsayi na daban da suke cikin aiki a ofishin ministoci da madahun iko da ma'aikatan gwamnati su ne waɗanda dokar ta shafa. Na ɗaya, ma'aikata masu kwantara da ministan ma'aikata ta tsohuwar gwamnatin da ta shuɗe ta sa hannu a kan takardunsu da kuma wasu shugabannin madahun iko da suka sa hannu a kan takardunsu. Ma'aikata waɗanda ba na dindindin ba da aka naɗa kafin juyin mulki na ranar 26 ga watan Yuli da ta huce a matsayin na musamman a cikin ofishin ministoci da madafun iko. Ma'aikata da suka je ritaya kuma aka maido su da ministoci suka naɗa a matsayi na fusa'a a cikin ofishin ministoci ko kuma madahun iko su ne dokar ta shafa. Waɗanda dokar bata shafa ba kuwa su ne ma'aikata na fadar shugaban ƙasa da kuma ma'aikata na fadar firaminista da sarakan gargajiya da ma'aikatan da ke cikin ma'aikatan gwamnati da aka ɗauka a cikin ƙa'ida, sai kuma kwantara ta malaman makaranta da likitoci.
Daga nashi waje, shugaban da'irar birnin Yamai Umar Mumuni Dogari tare da rakiyar wato shugabannin gundumomi biyar na nan babban birnin Yamai, gami da rakiyar wato mataimakin shugaban da'irar birnin Yamai Habibullahi Zanga, to a daren jiya zuwa yau inna Lahadi suke ci gaba da gudanar da ziyarce-ziyarce a nan babban birnin Yamai, wannan kuma domin gani da ido kan wato kula da tsafta a nan babban birnin Yamai. A daren na jiya dai shugaban da'irar birnin Yamai Umar Mumun Dogari tare da rakiyar wato wannan tawagar da ke dafa masa baya sun zagaya ne akan tituna daban-daban na nan babban birnin Yamai domin gani da ido kan wato hasken lantarki, biyo bayan bayar da umarnin da ya yi na gyara wa'annan wutar lantarki a nan babban birnin Yamai. Shugaban da'irar ya je ne domin gani da ido, kuma bisa ga duka alamu ya bayyana farin cikin sa kan yadda ya tarasa da komi na tahiya daidai. A wannan rana ta Lahadi wato da sanyin sahiya, shugaban da'irar birnin Yamai wato Umar Mumun Dogari ya gudanar da wannan ziyarar gani da ido ne a nan wato kasuwar Dole da ke nan babban birnin Yamai, musamman ma a hilin nan da aka share a shekarar bara. A da ya je ya tarasa da abin da bai masa daɗi ba, musamman ma kan yadda al'umma ke ci gaba da zub da shara a wannan wurin da aka tsaftace shi a wato shekarar bara. Ya yi kira zuwa ga al'umma da su ba da haɗin kansu da kuma wato dakatar da zub da shara a wannan hilin da aka share domin gudanar da ayyuka na alkhairi a nan babban birnin Yamai. Daga bisani kuma ya je gudanar da wannan ziyarar a nan babban kasuwa cewa da Grand Marché, inda ya je domin gani da ido kan yadda 'yan kasuwa musamman ma waɗanda ke kan titi suke gudanar da kasuwancin su ba bisa ka'ida ba.
'Yan kasuwar dai da ganin wato wannan tawaga ta shugaban da'irar birnin Yamai suka soma gudu domin wato tserewa, inda ya kira zuwa gare su da su dawo. Ya zo ne ba don ya kore su ba, ya zo ne don ya saurara kuma ya ji ra'ayoyinsu tare da gargaɗinsu kan su kula da inda suke gudanar da wato kasuwancinsu, musamman ma domin bayyana musu hanyoyin da aka ware musu na ganin cewa sun gudanar da kasuwancinsu ba wato bisa matsala ba, inda kuma ya yi kira zuwa ga masu hannu da shuni da ke gudanar da aikin gina wato benaye, inda ya bayyana cewa suna gina su ne ba bisa ka'ida ba, wani lokaci suna huce gona da iri, musamman ma a wanda wato a wuraren da aka kayyade musu. Ya bayyana cewa dai ma'aikatar da ke kula da wannan fanni a ofishinsa za ta sa kakausar murya tare da yin gargaɗin waɗannan da ke huce ka'ida, musamman ma a wuraren da aka ba su. Daga nasu waje, ƙungiyar tanta hararen hula ta MCP, wadda ta ɗauki aniyar ganin cewa ta kawo wayewa zuwa ga al'umma na wannan ƙasa ta ta Nijar, musamman ma matasa, kan illar zaman kashe wando da kuma wato aikin asha da suke gudanarwa a koda yaushe. Wannan ƙungiyar dai na ci gaba da gudanar da zaman taron ta na wayar da kai daga unguwa zuwa unguwa. A daren jiya unguwa ta wato 29 ne a ci gaba da gudanar da wannan aikin da suke yi a nan babban birnin Yamai, musamman a unguwar wato Karce Abidjan. Shugabannin wannan ƙungiya ta MCP sun gargaɗi al'umma kan mahimmancin zaman lahiya da kuma ba da goyon basu zuwa ga wannan majalisa ta keton ƙasa ta CNSP ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa kuma shugaban majalisar keton ƙasa ta CNSP, Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani. Shugaban wannan ƙungiya ta MCP, Sumaila Ali Hamani, ya bayyana gamsuwarsa kan yadda al'umma na wannan ƙasa ta mutu Nijar, musamman na nan babban birnin Yamai, ke ci gaba da basu goyon baya akan yadda suke halartar irin wayannan tarurrukan da suke yi da zumuwar wato saurara abubuwan da suke zo musu na gargaɗin su don ba da haɗin kansu domin gina wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Idan mun je a jihar Diffa, daga nata waje ƙungiyar ta fararen hula ta Kwasana ta gura da wani zaman taro na muhawara tare da karawa juna sani kan mahimmancin zaman lahiya da kuma mahimmancin wannan wato majalisar keton kasa wato ta CNSP ƙarƙashin jagorancin shugaban kasa kuma shugaban wannan majalisa ta CNSP, Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani. Daga jihar Diffa, abokin aikin mu Abdulrahman Bukari na ɗauke da karin bayani a cikin wannan rahoto.
Ma'anar wannan muhawarar da ita ƙungiyar Kwasna reshen Difa ta tsara a wannan safiya ta yau shine dai na fatakar da jama'a game da zancen fa'idar haɗaɗɗiyar ƙungiyar nan ta ƙasashen Sahel da ake kira AES.
Wani dalili ne ya sa ƙasashenmu suka ɗauki matakin haɗin gwiwa, haɗin kai na su fuskanci matsaloli na yanzu da ake fuskanta, musamman matsalolin tsaro da tashe-tashen hankula wanda ake so a zo a maida shi karan tsaye a ƙasar Nijar. Bisan wannan, ƙasashen guda uku na Mali, na Nijar da na Burkina suka haɗa kai suka ƙirƙiro tsari sabo, wanda shine wannan tsarin zai sa su haɗa ƙarfi da ƙarfe su fuskanci duk wani irin matsala wanda zai iya bullowa. Kenan wannan shi yasa kenan aka ƙirƙiro sabon kuɗi. Sabon kuɗin nan shine zai kawo tasiri game da rabuwa da kuɗi na nasarun mulkin mallaka, wanda shi wannan kuɗin koma baya ne, an gane shi yau shekara 60 ba inda muka ci gaba. Kenan wannan sabon tsarin zai ƙirƙiro mana, zai zaɓulo mana tsarin tattalin arziki game da sabon kuɗi wanda za a ƙirƙiro a yi aiki da shi saboda ƙasashenmu su ci gaba. So ake ƙasashe su samu incin kansu, su rabu da tsarin mulkin mallaka wanda aka shimfiɗa mana yau kusan shekara 60. Ƙasashenmu, kamar yadda kowa ya sani, akwai ma'adinai a ciki, wanda waɗannan ma'adinan inda an sa tsari, an sa hankali a kai, an sa adalci a ciki, zai bunƙasar da jama'anmu, zai bunƙasar da duka talakoki na ƙasashen wannan. Amma halin da muke ciki yanzu, mu ne sahun ƙarshe a fannin tattalin arziki a duniya, alhali ko muna raye bisan arziki na fitan hankali. Lokaci ne na haɗin kai, lokaci ne na ganewa cewa ya kamata duka talakokin waɗannan ƙasashen nan su maida su sa ƙarfi da ƙarfe, su haɗa kansu su fuskanci matsaloli na ta'addanci, matsaloli na tattalin arziki, matsalolin rayuwa, matsalolin kuma wani irin sarrafi za su ma ci gaba, wanda su za su shimfiɗa ma kansu tsarin ci gaba, ba kamar da ba da aka ƙirƙiro musu su suke bi baya.
A ganin martabar irin abubuwan da za a tamtamna a cikin wannan zaman taro, coordinator regional na Kwasna Difa, Malam Gara Usman, ya yi kira na musamman zuwa ga duka mahalarta wannan muhawara.
Zancen kasa sai dan kasa. Muna jinjina ma mai kasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani, Allah ya mishi albarka. Kuma mai girman gwamnan jiha General de Brigade Ibrahim Bagadoma, shi ma muna jinjina mishi. Breman zauwan CNSP mu 'yan jihar Diffa, Tilaberi, Tawa, duk da inda akwai fitintunu, kullum ana wayawa gari Allah yana kawo muna sauƙi. Kenan me muke yi mu ma mu tashi mu daure wandonmu da malamanmu da sarakunanmu mu yi taci addu'a. Kenan makami wannan abun addu'a ce. Na biyun shi sababi mu 'yan ƙasa mu tashi mu san menene muka sa gaba. Mun ma Allah godiya, kowa ya kawo sokocin shi, kuma abin da muka yi Allah ya ma amfani ƙasa gaba ɗaya.
Ita dai wannan muhawarar da haɗaɗɗiyar ƙungiyar Kwasna reshen Difa ta tsara, ba shakka za ta ba ɗimbin jama'a ganin haske bisa kan abubuwan da suka shafi irin gurin da ita wannan ƙungiya da ake kira Alliance des Etats du Sahel AES ta sa a safin gaba.
To madalla masu kallon da sauraron mu gaba ɗaya, abin da ya sauka kenan a cikin shirinmu na yau, sai kuma gobe da yarda Allah za mu sake dawowa ɗauke da su bi labarai fula. Amma a hali yanzu a madadin ilahira abokan aiki waɗanda suka dafa muka gabatar muku da shirin, musamman ma Salamatu Musa Isaka da ta haɗa hotunan, ni da na shirya na gabatar, Abdulrahman Malam Sidi Jibala da Bagi, nake fata Allah mai kwami komi ya sake saram da alherinsa. Asuba ta gari daga nan Télé Sahel. Assalamu alaikum.